Ba tunda ya tabbata, mai wannan hadisin ke karantarwa? Yana nuna ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba an aiko shi ga maza ba kawai, an aiko shi ga maza da mata. Ɗaya. Sannan ya nuna matan sahabbai mata ne waɗanda Allah ya samu son addini, domin abin da ka damu da shi haka ka kokin ka rasa. Muna tare? Yanzu matan zamanin ga in ka ji sun yi complaint, to kuɗin cefane ne na ƙari, kuɗin cefane sun ƙare, a bada kuɗin itace, a bada kuɗin kaza, a bada kuɗin kaza, su ɗai. Amma tambaya, kila yanzu cikin ku akwai wanda har ya mance rabe ne da mata ta yi mai wata tambaya ta addini, ko kuwa masu mata daga cikin ku, yaushe rabinka da matarka ta tambaye ka wani abu na addini? Kila wani har ya manta. Amma ana sati guda barce a bada wani abu na abin duniya. To ka gani, to kaga wannan hadisin yana nuna mana irin yadda matan sahabbai suke da shauƙi na ilimin addini. Saboda shauƙin sun ka zo sun kai mitin ya su ya su, sun ka ce jama'a, manzon ga ba ga maza ɗaya an ka aiko shi ba. Duk maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana karantar da addini, ga maza ɗaya ka faɗa ma, sai dai maza su zo su faɗa mana su ko abin da suka iya haddacewa. Ya kamata manzon Allah, tunda ba annabin maza ɗaya bane, mu ma ya sa muna rana. Sai an ka ce to ke wance take iskan ma manzon Allah ke kai mai wannan koki. Sai ta tafi ta iskan ma manzon Allah. Da ta zo, manzon Allah ya samu su rana ko ya kore su? Ya ce a ba a karantar da mata. Farkon izala shekarun baya, wani irin jafa'i abba ya yan izala ba saboda makarantun nan mata. Da sun ka buɗe makarantun nan mata ana karantar suwa. Alhamdulillah, da yake ita gaskiya faɗa da ita bai kashe ta. Yau har da masu faɗan su ma sun buɗe makarantun nan mata, sun da faɗan zage da ƙasufa. Ai zina ɗaya ake yi da matan nan. Duk matan da kuka gani da baƙin hijabi, zina ake yi da karuwa ce. Babu abin da ba su ce ba shekarun baya. Mun ka ƙyale su dai, mun ka ci gaba da karantar da mata. To yau hasu masu faɗan yau su ma sun buɗe makarantun nan mata. Babu irin sukar da ba su yi ma hijabi ba. Su ma yanzu matan su hijabi suke sawa, domin ƙauyanci ne. Ko mace ba ta izala, za ka iska mata da hijabi. Yanzu ba sai da in ka ga mace da hijabi, mata ɗan izala ce, ya izala ce. To amma yanzu har ƴan ɗariƙa suna sa hijabi. In ka ga mace ta yafi gyale, to wannan hatsabibiya ce. Amma da matan ƴan ɗariƙa da matan ƴan gargajiya duk hijabi. Kaga sun zan mi kenan? Sun zan ahli sunna. Mun amshi waɗannan. Ina fatar kun fahimta. Sannan wannan na nuna mana in dai abin da kake yi ka san gaskiya ne, kakka damu da sukar masu suka da zagin ma da jafa'in masu jafa'i. Ko mi ta daɗe kana zaune, shi mai sukan nan zai zo ya same ka, ce wallahi mun gano abin da ake yi gaskiya ne. Amma in saboda sukar sa bari, to da ba shi abin da yake so kenan, da kai da shi sai ta ku lalace. Kaga babu sukar da ba a yi makaratun mata ba ko adala. Kaga ce dai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka rana kuma ya samu su wuri. Ashe kenan wane ne mutum na farkon da ya fara karantar da mata? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zai karantar da mata yau koyi ne yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ana karantar da mata ko ba a karantar su? A tara mata, shi manzon Allah ne. Sai ka ta to ai shi manzon Allah, to yanzu da baya nan sai a ƙyale su. Sannan in manzon Allah bai nan, ba ya faɗi yana da magada ba? Su wane ne magadan manzon Allah? Malamai, al'ulama warafatul anbiya'i. Malamai su ne magadan annabawa. Ina fatar kun fahimta. Don haka babu laihi ya ku musulmi a tara mata, a samu ustazu mai hankali mai imani, ko ustazu guda ko ustazai zai yawa. Amma dai shawarar da nake bayarwa, ustazun nan ya zama dattijo, kada a ɗauko yara matasa waɗanda ko auren farin ba su yi ba, a tara musu mata a ci su karantar su. Karantar da mata ba aikin matasa ba ne, nan ne ake ta samun matsala. Ina fatar kun fahimta. Don haka duk inda an ka buɗe makarantar islamiyya ta mata, to a samu dattijai masu iyali, kuma su jawo matansu su sa cikin makarantar. Ga matarka kana tsayawa wani abu da wata mace kuma. To amma yanzu kun tara mata da masu ƙurciya da matan aure duk suna zuwa makarantar nan islamiyya, kun ɗauko matasa waɗanda ba su da aure. To kaga nan shedan na iya shiga. Muna fatar Allah ya tsare. Amma in an ka samu dattijai Waɗanda ba sai tsohi rugu-rugu ba, ma'anar dattijo mai aure. Sannan su kuma malaman masu karantar da islamiyya su ji tsoron Allah. In dattijo ne, in yaro ne, in matashi ne, in wane iri ne, ka sani waɗannan matan mutane ne da 'ya'yan mutane, amana ce an ka baka. Ka laɓaɓa da sunan karantarwa ka kama I love you da matan mutane ko da ɗiyar mutane, wannan ka ci amana. Kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Muna tare? Allah ba zai ka ci amana kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Akwai matan da mazansu sun ka sake su saboda malaman islamiyya. Malamin islamiyya ya ƙwace mu wani mata da aurenta, amma da sunan karatun islamiyya sun haka ma I love you. Ha, yan ɗariƙa sun samu da suka so yanzu yanki wannan za a yi a tura. To gashi dan Bello ya ce ya mu duk abin da a gaskiya muna faɗi ne ko akan wa ya sha faruwa ko bai sha faruwa ba. To ku ji tsoron Allah. Malam, duk wanda an ka jawo an ka sa karantar suwa, matan aure ne ko budare ne, to karantar da su addini an ka ce, ba I love you an ka ce kai da su ba. Sannan babu wani dalili da bayan an yi karatu in group cikin aji an tashi wata ta tsaya ta ce tana tambaya. A'a, ta je ta zo da mijinta, ko ta bari sai gobe in an zo cikin aji gaban ƴan uwan ta yi tambaya. To dan nan ne shedan ke fara shiga. Dama hadisai sun tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum bai taɓa keɓanta da mace ba face shedan ya zan shine na ukun su. In shedan ya zan na uku, shedan alheri zai dunguzawa ai ko shari. To duk abin da zai shigo wannan ne da sunan. Don haka kakka yadda kai malami, mace bayan an tashi duk ƴan makaranta sun wace ta tsaya wai tambaya ta kason yama. Kakka yadda da wannan. In tana son tambaya ɗaya biyu ɗaya biyu, ko ta je ta jawo wasu da cikin ƴan ajin nan nasu ta taho tare da su, ba daga kai sai ita ba, ta yi tambaya, ko kuma ta je ta zo da mijinta, ko kuma ta bari gobe ƴan an koma cikin aji ta yi tambaya cikin aji. Ina fatar kun fahimta. Amma kakka yadda mace ta ce ma ga ta malla ina da tambaya, ka ce to ta iskan ma staff room, ko kuma ƴan makaranta sun wace nan cikin aji a ƙyale kada ka yi wani tambaya za ta yi ma. Wannan ba tambaya bace, shigantaka ce. Kuma duk mallamin islamiyya da an haka to a yi mai buloli, a zane shi, don da ya jawo mutane musiba gara a zane shi. A yi mai buloli na ladabi. Me gwargwadon buloli na ladabi da shari'a ta yadda a yi? Abinda bai wuce bulala 10 ba. Don haka a kwantar da Ustaz a zane shi bulala. Sannan su shugabannin makarantun nan ba haka ɗaya za su ƙyalewa ba, dole mata wasu iri ne, suna da haɗari ƙwarai. Don haka dole sai an sa ido. Malaman su ji tsoron Allah, su ma matan su ji tsoron Allah. Karatu an ka ce, sauran abubuwa duk ta faɗa mijinta ya zo makaranta ya faɗi, amma keɓanta da malami ko da wasu abubuwa da sauran wannan duk baya halatta. Allah ka shirya da mu. To kaga ashe kenan karatun mata, a tara mata a karantar da su, a tara mata a sa mallami ya karantar da su, wannan ya halatta. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kun ga hadisin Imam al-Bukhari da Imam Muslim wa gairuhuma, kaga muttafaqun alaihi. Ina fatar kun fahimta. To shine da manzon Allah ya zo karantar da mata, bayan ya ƙara karantar shi sai ya musu wa'azi. To cikin wa'azi sai ya kawo musu wannan garaɓasa, ya ce ma min kunna min imra'atin, babu wata mata daga cikin ku, tuqaddimu thalathatan min al da ke gabatar da 'ya'yanta uku, ma'ana 'ya'yanta uku su mutu gaba gare ta, illa kanu laha hijaban minan nar, face 'ya'yan nan da nan mutan mata sun zan shamaki gare ta daga wuta, za su kare ta daga wuta. Allah ya kare mu daga wuta. To matan Madina ka san dama suna da kirari daga Aisha ko? Nana Aisha ta matan Madina kirari, tace ni'ma nisa'ul ansar la yamna'uhunna al-haya wa an yatafaqqahna fi ad-din. Ma dalla da matan Madina, kunya ba ta hana su neman fahimtar addini. Cikin mutane mace ka zuwa manzon Allah mai hukunci, sai ta wa manzon Allah tambaya, mai hukunci mace in ta yi mafarki? Sai annabi ya ce in ta garwa sai ta yi wanka. Manzon Allah mai hukuncin kaza? Duk abin da ya shafi addini, in ka ga mace na jin kunyar tambayar addini, to wannan bata fahimci addini ba. In ma baki yawa malami, to ki faɗa ma mijinki sai ya zo ya tambayo miki, ko ki rubuta takarda ki aika. Ina fatar kun fahimta. To To shine kaga sai ya to annabi na faɗin haka, fa qalat imra'atun, sai wata mata cikin waɗanda an kawo sai ta ce wathnaini, to biyu fa ya manzon Allah. Manzon Allah ce duk matar da ƴaƴanta uku sun ka mutu to za su zan shamaki gare da. Sai wata ce to wanda ƴaƴanta biyu sun ka mutu fa? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce wathnaini, hadda wanda ƴaƴanta biyu sun ka mutu. Kaga ita ma ta samu wannan, su ma ita ma za su zamo shamaki gare ta gaba da shiga wuta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Da sauran dai abubuwan da wannan hadisin ke karantarwa. Don haka mata, to mata a yi ƙoƙari a rinka zuwa makaranta. Abinda asali kowa ya karantar da mata tai. To aiki yawa maza yawa, in baka iya karantar da ita ka samu mallami ya rinka zuwa yana karantar da, in baka da zarafi to ka bar ta ta makarantar islamiyya. Amma malaman islamiyya ku ji tsoron Allah, kuma mata ku ji tsoron Allah. Ina fatar kun fahimta iyaka abin da za mu ce kenan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na ƙarshe, wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala man afkala thalathatan min sulbihi fahatasabahum ala Allah fi sabilillahi azza wa jalla wajabat lahu aljanna. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa ruwatuhu thiqatun. Hadisin mu na ƙarshe wa insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Uqba dan Amir, yadda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi annahu qala, manzon Allah ya ce man afkala, duk wanda ta yi wabin sakal wabi sake latka ummuka, uwarka ta yi wabin ka. Me wabi? Wabi mace mai wabi wadda ƴaƴanta suna ƙanana ke mutuwa, shine wabi ko? In ka zan dattijo sai ka ce yanzu na wuce mutuwar wabi, sai dai ta ƙarin kwana. Yanzu iri na misali geme ya yi fari na ba 60 bai, in nin mutu ana cewa an yi wabin Bello Yabo, kaga ni yau na wuce mutuwar wabi. In nin mutu ba a cewa uwarsa ta yi wabinsa, sai dai a ce kwana ne sun ka ƙare, ƙarin kwana ne. Amma yaro ɗan ƙarami ya mutu sai a ce uwa ce ta yi wabi. To shine manzon Allah ya ce man afkala thalathatan min sulbi, duk wanda yayi wabin ƴaƴa uku na tsatsinsa, ma'ana ƴaƴa uku na tsatsinsa sun ka mutu suna ƙanana, fata sabahum alallahi, yan nemi ladarsu ga Allah fi sabilillahi, kuma cikin tafarki na Allah azza wa jalla, wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi wa Tabarani da Tabarani, wa ruwatu thiqatun, marwayata wannan hadisin amintattu ne, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya kara ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe wannan na nuna mana duk wanda ƴaƴa ne nan mutu, namiji ne ko mace, to waɗannan hukunce hukuncen guda biyu sun shafe shi. Na farko, ƴaƴan za su zamo kariya gare shi gaban shiga wuta, sannan ƴaƴan za su neman mai ceto kuma a sashi aljanna sababiyar rahamar Allah ga ƴaƴan. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.